Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 33. Ma'aruf ya rintse idanun shi yana matse hannun Raihan da ke cikin nasa. A ɗaya rana Raihan da Ma'aruf, wanda ciwon Raihan ya sa suka sake ɗinkewa sosai fiye da lokutan baya, suka iso haɗaɗɗen gidan da Abba ya gina musu a Wisdom Estate da ke Depemu. Cikin wata haɗaɗɗiyar jeep dark green, sai sheƙi take a cikin hasken lantarkin da ya haskaka haraba gidan gaba ɗaya. A ciki suka ƙaraso. Nan suka fito cikin kaya iri ɗaya, brown ɗin boil, duk cikin ɗinkin aurensu ne. A falo Ma'aruf ya tsaya saboda ya san tuni an kawo masa amaryarsa. Fatan alkhairi ɗan uwana. Barakallahu laka wa baraka alaika wa bainahuma fil khair. Ya masa addu'a ya fita, zuciyarsa na wani irin dokawa da tsalle. A daddafe isa gaban jikin motarsa, tunda yake bai taɓa jin irin abin da ya ji ba a yanzu. Jiki a sanyaye ya shiga motarsa. Mai gadi yana buɗe masa tangame gate ɗin gidan, ya fita a guje tare da cizon lips ɗinsa na ƙasa da ƙarfin gaske. A madadin Ma'aruf ya ɗauki hanyar zuwa gida, sai ya ɗauki hanyar zuwa cement, ya dinga share gudun mutuwa akan titi. A hankali motoci suka dinga kauce masa saboda irin gudun da yake. Wasu na zaginsa yayin da wasu ke tausaya masa haɗi da ya masa addu'a. Bai tsaya a ko'ina ba sai a daidai gidan man da ke Ikeja Along ya yi fakin, yana fidda numfashi mai garwaye da tashin hankali yayin da zuciyarsa ke bugawa da matsanancin ƙarfi. Ya kai hannunsa ya kashe motar gaba ɗaya, ya ɗaura kanshi akan sitiyarin motar. A hankali ya ja tsaki. Why I'm thinking about her? I don't supposed to think about her. I will keep my feeling in my mind. I should go on with my life, but I'm still feeling her. Ya ƙarasa magana yana dafe daidai saitin zuciyarsa. Saurin dakatar da shi zuciyarsa ta yi. Me kake faɗa haka? To kai santa kake yi ne ko me da zaka tashi hankalinka ka damu kanka a kanta? Come on Ma'aruf, stop this nonsense. Ba ka son ta, ka daina damun zuciyarka. Ko da ma kana son ta a wannan bagira, you have stop, saboda ta riga ta zama mallakin wani. Wanin ma ɗan uwanka. Abin da kake a yanzu haramun ne. Tsaki ya ja yana ɗagowa haɗi da dukan sitiyarin da ya haddasa wa gefen kanshi bugawa. Bai san sanda ya dinga dukan zuciyarsa da ƙarfin gaske ba yana gargaɗinta. Look Ma'aruf, stop this nonsense. Fuck you Subai'a. Live my life. I don't love you. Ya furta a zafafe yana tada mota ya ci gaba da share gudu a kan titi. Bakinsa kuma yana furta, ba damuwar santa nake ba wallahi, damuwa abin kunyar da zuciyata take son ta aikata nake. Haka ya dinga sambatu har ya kai U-turn ɗin da ke gaban airport. Nan dai kaɗan ya juya kan motarsa, kana ya ɗauki hanyar zuwa gida. Ya isa gida da taimakon Allah a lokacin da gidan ya ɗauki shiru, kasancewa kowa yana ɓangarensa. Wasu ma tuni sun yi bacci. Jikinsa a sanyaye ya yi fakin, ya buɗe ƙofar motarsa, ya fito ya nufi hanyar part ɗinsa, yana jin ran shi babu daɗi, gashi tunanin Ummita ya ƙi barin zuciyarsa ta huta. Ɗakinsa ya shiga, nan ya faɗa saman tumemiyar katifarsa yana sauke numfashi. Can bayan kamar minti 10 ya zabura ya miƙe, jikinsa na kyarma ya shiga ban ɗaki. Take sakawa kansa ruwa saboda zafin da ilahirin jikin nasa ya yi. Ya daɗe a tsaye ruwa na sauka a jikinsa, sannan ya fito ya canza kaya zuwa na shan iska. Ya zauna tare da ɗaga kansa sama yana kallon silin ɗin ɗakinsa, baya ko son ƙiftawa. Hotunan ta zuciyarsa ke harhaɗowa. A hankali ya fesar da wata iska yana dafe goshinsa. Ya salam. Ya furta yana jin yadda ƙirjinsa ke mahaukacin bugawa. Tunani kala-kala babu wanda bai ba, tun daga tasowarta, rigimarta, tsokanar faɗanta, tsiwa, rashin ɗaukarsa da daraja, mu'amalarsu a lokacin da 'yan daba suka kawo mata farmaki, irin ruɗewa da gigicewar da ta yi, damuwarta ta farko a kan shi lokacin da 'yan daba suka ji masa ciwo, irin ruɗewar da ya ga ta yi a wannan lokacin. Ya kasa fahimtar wannan ruɗewar da ta yi ta mecece. Yawan kukanta akan ba ta son Raihan, ba ta son Muhammad Sa'id, ba ta son Hafiz Almustapha, ba ta son kowa, duk wanda ya ce yana son ta za ta ce ba ta son shi, to wa take so? Ya dafe goshinsa da hannuwansa duka. Ya Allah! Ya furta a hankali yana jin yadda ƙirjinsa ke mahaukacin bugawa da ƙarfin gaske. Duk tunaninsa sai murfin zuciyarsa ya buɗe haɗi da tsinkewa, jikinsa ya sake ɗaukar kyarma. Raba dare ya yi tsaye yana sintiri a ɗakinsa, ya dawo tamkar wani zautacce. Yayin da a ɓangaren Ummita ta yi dauriya da namijin ƙoƙari sosai Domin kuwa ta kawar da komai da ke damun zuciyarta a kan Raihan, ta rungumi ƙaddararren mijinta tare da ƙudurta yin rayuwa mai inganci da shi. Tana kwance lamo a kan gadonta har ta yi shirin bacci ya kira ta a waya. Ta zura zumbulelen hijab ɗinta a kan kayan da ke sanye a jikinta, ta sanya takalmi flat slippers, ta shiga ɗakinsa bakinta ɗauke da sallama. "Assalamu alaikum." Ya amsa mata, "Wa alaikum assalam, my princess." Ya taso daga zaunen da yake, ya taro ta, ya rungume ta tsam a jikinsa, yana manna mata hot kiss a goshinta. "Barkanki da zuwa, barkanki da zuwa gidan Aminu. Ina miki addu'ar samun nasarori da farin ciki masu ɗorewa a gidansa." Ya sake rungume ta tsam. "Mu je ki alwala kuma mu yi sallah domin godiya ga Allah." A hankali sautin muryarta ya fito cike da rauni. "Ina da alwala." "Alhamdulillahi." Ya sassauta rungumar da ya mata, ya riƙe hannunta zuwa inda ya shimfiɗa masa daddumar sallah. Bayan sun yi sallar nafila, ya daɗe a zaune yana musu addu'a har sai da ya ji gangar jikinsa ta samu nutsuwa, sai dai har a wannan lokacin zuciyarsa tana kan tsananta bugawa. A hankali ya yunƙura ya miƙe tsaye, da ƙyar ya kamo hannuwanta zuwa cikin nashi. Ta riƙe hannun shi cikin nata da iyakacin ƙarfinta. "Sannu ya Raihan, ka dinga yin komai a hankali, ka san baka da isasshiyar lafiya." "Na gode Subai'a, Allah ya miki albarka, Allah ya miki yadda kike min." "Amin." Ta yi kan gado da shi, ta zaunar da shi. "Ka kwanta ka huta, sai da safe ka ji." Ta juya za ta fita, ya yi saurin riƙo yatsun hannunta zuwa cikin nashi. "Ina zuwa, ina kuma za ki je kike min sai da safe?" "Ɗakina, ina son na kwanta." Ya girgiza mata kai. "Zo nan mu kwanta tare, zai fi ko? Na daɗe ina ɗaukin wannan rana Subai'a. Na daɗe ina son ganin mu cikin inuwa ɗaya, ba zan iya bacci alhalin muna cikin gida ɗaya ba. Don Allah ki kasance tare da ni. Ina buƙatar jin ɗumin jikinki." Babu musu ta bi umarninsa, tana saka masa murmushinta wanda ya fi ƙauna. Ya sauya wutar ɗakin daga mai haske zuwa mai duhu, sannan ya kwanta, ya kwantar da ita a gabansa bayan ya zare lelen hijab ɗin da ke sanye a jikinta. Ya yi mamakin jin kayan da ke jikinta har zuwa wannan lokacin, wato bata canza wasu kayan zuwa na bacci ba. Ya rabba Allah. Ya furta a ƙasan zuciyarsa yana lumshe tsimammun idanun shi tare da kaiwa gefen kumatunta kiss. Nan ya soma kai mata kiss har zuwa wuyanta. Take jikinta ya ɗauki rawa, sai dai bata ji feelings ɗin komai a jikinta ba, saɓanin yanayin da take ji a duk lokacin da jikinta ya haɗu da na ya Ma'aruf. Ta yi shiru tana jin duk abin da yake mata ba tare da ta hana shi ba. Ya lalubo hannunta zuwa cikin nashi yana murzawa a hankali. "My princess, ki min alƙawarin kasancewa tare da ni har abada, ba za ki bar ni ba, za ki kasance tare da ni muddin rai." Ya ƙarasa magana yana shafo ƙirjinta haɗi da aikawa saman ƙirjin nata wani irin gigitaccen kiss. Tun Ummita tana jurewa abin da yake mata har ta zo ta kasa saboda hannuwansa da ke yawo a jikinta. "Do you love me? Za ki ƙarasa rayuwarki da ni? Za ki ƙarasa rayuwarki da Aminu?" "I do, I do ya Raihan." Ta dinga furtawa tana mai masa da abin da yake mata duk dan saboda ta kwantar masa da hankali. Ta dinga daurewa tana biye masa don ta faranta masa rai. "Baki ce komai ba my princess. Sai I do kawai kike cewa, ko ba za ki ɗaukar min alƙawarin rayuwa tare da ni ba?" "Zan yi ya Raihan, zan yi, zan dawwama tare da kai, zan yi rayuwa da kai. Mun riga da mun zama abu guda, ka zama ni, na zama kai. I will spend the rest of my life with you." Ta ƙarasa magana tana damƙe hannunsa a cikin nata. Ya sauke numfashi tare da lulluɓe su bayan ya zare jallabiyar jikinsa. Ita ma raba ta da komai na jikinta suna fuskantar juna. Duk ta bi ta ruɗe masa. Abinka da sabon shiga. Tun tana mayan masa har ta zo ta kasa. Tsam ya matse ta a jikinsa yana fidda numfashi sama-sama. Ya ci gaba da abin da yake mata a hankali kuma ya ɗan sassauta mata, yana jin wani irin feelings ɗinta da buƙatar kasancewa tare da ita. Dan zuciyarsa na ba shi haɗin kai da ƙwarin gwiwa a kanta. Bakinsa ya kai cikin kunnenta ganin yadda ta ruɗe ta gigice. "Ko ba kya son ne wani abu da ke ne?" Ta kasa magana illa jikinta da ke rawa. "Na yi?" Ya yi tambayar a daidai lokacin da jijiyarsa ke sake harbawa a jikinta. Ta yi saurin girgiza masa kai. Numfashi ya sauke, lulluɓe sai sake yana manna mata kiss tare da romancing ɗinta gami da cewa, "No, zan bar ki har ki samu nutsuwar zuciya. Ba zan miki komai a yanzu ba. Wasa nake miki, kin ji my princess?" Ya ƙarasa maganar yana haɗe bakinsu. Asuba ta gari, Raihan da Ummita. Washe gari Gidan ya cika maƙil da mutane, dangin mama da suka zo biki da wasu domin ganin gida. Iyayen Ummita sun yi rawar gani sosai, sun kashe kuɗi tamkar ba su san ciwonsu ba. Duk abin da aka yi wa Ummita shi aka yi wa Jidda, kuma duk na ƙasar waje aka yi oda. Duk wannan maƙudan kuɗin da aka kashe sai da Abba ya ware lokaci ya zo tare da Ma'aruf da Usman wanda ya zo biki. Ya sake tambayar ta me take so ya sai mata, wato na musamman. Usman ma ta sa ta a gaba, fuskar shi ɗauke da murmushi, yayin da Ma'aruf ya haɗe rai tamkar wanda aka aiko masa da saƙon mutuwa. Ta ɗago idanunta masu haske ta tsira masa, tana jin gabanta na faɗuwa. Shi ma kuma a ɓangaren Ma'aruf hakan yake ji a cikin tasa zuciyar. Duk sanda zai ganta sai ya tsinci kansa da jin mummunar faɗuwar gaba, shi yasa bai so zuwa ba, amma babu yadda zai da Abba, bai isa Abba ya ce ga abin da yake so shi kuma ya ce a'a ba. A kallon da ya mata ya hango cikakkun hawaye a cikin kurmin idanunta, ya ɗauke kanshi zuciyarsa na tsalle. Saurin mai da hawayenta ta yi, ta tsinci kanta da yin murmushi. Abba na, ka riga da ka gama min komai a rayuwa, a yanzu kam bana buƙatar komai daga gare ka sai addu'arka. Allah ya rayuwarki albarka Subai'a, ya albarkace ki da samun zuri'a mai albarka. Yadda kika mun biyayya, ke ma Allah ya baki 'ya'ya masu albarka waɗanda za su miki biyayya. Amin Abba, na gode. Ta faɗi hakan sannan ta mai da kanta ga ya Usman ta ce, Ya Usman ɗina, kai dai ba zan ɗauke maka ba, don zan so na dinga ganin wani abu da ya dangance ka. Ka shiga kasuwa, duk abin da ka san zan so ka siyo min, ai na san ka san ra'ayina ko? Wani irin daɗi ya ji a lokacin da take magana. Ta kalli inda Ma'aruf yake, ta yi murmushi. Kai fa ya Ma'aruf, baka ce komai ba, ko ba za ka bani komai ba ne? Dan Allah me za ka bani? Ya waigo, ƙirjinsa na dokawa, ya tsira mata idanu yana kallonta. Abba da Usman da Raihan suka tsira masa idanu suna murmushi. Gaskiya kam ya kamata a bayar da tashi gudunmawar, in ji cewar Abba. Ma'aruf ya limshe idanunsa yana jin wani iri a sassan jikinsa. Shin me ma ya kawo shi gidan Ummita? Ka yi shiru ya Ma'aruf, ko ba za ka bani komai ba? Ummita ta sake tambayarsa. Ya buɗe idanunsa da ƙyar ya zuba mata gaba ɗaya, kuma gaba ɗaya ya rasa abin da zai ce mata. Magana yake son yi, amma ina, ya kasa, so yake tambaye ta abin da take so daga gare shi. A hankali suka yi ƙura gaba ɗaya saboda jin yaƙi magana, kuma sun san ko za a kwana irin wannan shirin nasa ba zai magana ba. Haka suka bar gidan jikinsa duk a sanyaye. Washe gari Usman ya ce su shirya su je gidan don ya musu rakiya, amma ƙememe Ma'aruf ya ƙi. Frame ya Usman ya siyo musu manya ita da Jidda mai ɗauke da sunan Allah da kuma Ayatul Kursiyu ya aiko musu da shi, shi ma kuma ya ƙi zuwa. Kwanansu uku da tarewa suna manne da juna bayan sun gama shan soyayyarsu ita da yara Raihan. Kawai ta ji jikinsa ya ɗauki zafi da rawa, ya dinga rawar sanyi, ta gigice ta rungume shi a jikinta. Kirawo min Ma'aruf. Jikinta na rawa ta kwantar da shi akan filo, ta duro daga saman gadon, ta gyara rigar baccinta, ta soma kiran layin Ma'aruf. A lokacin kuma yana zaune akan daddumar sallah ne, yana kaiwa Allah bukatunsa, yana ganin kiran ƙirjin shi ya buga, nan ya soma ƙoƙarin ɗauka. Hello, Raihan. Ba shi ba ne, ni ce ya Ma'aruf, ka zo yanzu don Allah, ya Raihan ba shi da lafiya. Ƙarasa miƙewa yayi yana doso ƙofar fita, yana kiran layin Dr. Hussein. Bayan sun yi magana ya katse kiran Doctor. Abba da Saddam, Malik da injiniya ya kira a tare. A tare motoci suka ƙaraso zuwa gidan, yayin da shi Malik tuni yana tare da Raihan, kasancewa gidansu ɗaya sai dai kowa da ɓangarensa, hatta gate ɗinsu daban-daban ne. Kai tsaye ɗakinsa suka nufa dukansu, suka hawo kan gadon wanda ya gama cikuikuyowa suna kiran sunansa, amma da ƙyar yake iya amsawa. Bayan doctor ya duba shi, ya ba su Abba shawara a fitar da shi ƙasar waje kamar yadda ya ce a baya. Amma take Raihan ya ƙi, ku bar ni a ƙasata, kada ku kai ni ko'ina, ko kun fita da ni mutuwa zan yi, ku bar ni cikin gatana. Rana a kan shi suka kwana har washe gari cikin ikon Allah ya ɗan samu sauƙi. Mahaifiyar shi ta kasa tafiya ta ce za ta zauna tare da shi. Kowa ma ya kasa barinsa, sai dai duk bayan daƙiƙu sai sun tambaye shi akan abin da yake so da yadda yake ji, sai ya murmushi ya ce babu komai, shi ya ji sauƙi. Da ya ga Ummita kuwa zai hau kawar da kanshi gefe yana janyo numfashi da ƙyar. Hankalin Ummita ya yi matuƙar tashi. To me kuma matsalar? Har suka share sati ɗaya madadin jikin ya sauƙi kamar yadda yake faɗa, amma sai gaba ciwon yake saboda yawan girman ciwon a jikinsa. Wasa-wasa har magana ta ɗauke masa.
Ranar kuwa yi yayi tamkar ya sheƙa lahira don ko magana ya ƙi. Halin da Ummita da Ma'aruf suka shiga kuwa ba zai misaltu ba. Gaba ɗaya sun dawo abin tausayi, sun zama tamkar wasu zararru. Gaba ɗaya kowa ya tare a wajen Raihan, baya son barinsa shi kaɗai. Hajiya Saudat ma ba a magana, kana ganin ta zaka gane cewa rama da ta yi a fili take. Alhaji Aminu ne ya zo da kanshi ya takura masa. Me ke damun ka takwarana? Me yasa zaka ce kada a fita da kai ƙasar waje? Ciwo ai ba mutuwa ba ne takwarana. Kada ka bar iyayenka su yi wani abu akan ciwonka na rashin jin daɗi. Ka ba mu damar yin abin da za mu taimaka maka. Kalli ka ga yadda hankalin iyayenka ya tashi. Kalli mahaifiyarka, kalli mahaifinka, kalli yadda suka dawo a kanka. Ya nuna injiniya, ya nuna Abba, ya nuna Hajiya Umma da Mama da Ma'aruf. Kalli ƙannenka da yayyanka. Kalli ni kaina, uwa uba matarka Subai'a, yadda ta dawo, duk akan damuwarka. Sai a lokacin Raihan ya yi yunƙurin yin magana. A hankali Ma'aruf da ke kusa da shi ya matso da kunnensa sosai ta yadda zai ji abin da duk ina son ku kuma ina alfahari da kasancewar ku ‘yan uwana. Sai dai ku yi haƙuri, mutuwa zan yi na bar ku. Ma'aruf, ka min alfarma ɗaya ko bayan raina, kada ka bari Ummita ta auri wani, ka aure ta. Ina son ganin ku cikin inuwa ɗaya. Kanshi kawai yake iya girgiza masa ba dan zai yi abin da yake faɗa ba. Ba za ka mutu ba Raihan, tare za ku rayu da ita, kai ne ka fi dacewa da ita ba ni ba. Please, ka daina ambatan mutuwa mana. Mu bar wannan zancen don ba na son ji. Umma na. Raihan ya furta yana kiran sunan mahaifiyarsa da ƙyar. Da sauri Ma'aruf ya kira ta. Umma ki zo, yana kiranki. Ta matso jikinta na rawa, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Faɗar halin da Ma'aruf ya shiga ba zai faɗi ba, duk yadda ya zaci abin ya wuce nan. Gani babana, me kake so? Dadi shi ma ya ƙaraso da sauri tare da Abba. Ku yi haƙuri, ina ji a jikina mutuwa zan yi na bar ku. Amma ko bayan raina, ku ba Ma'aruf auren Subai'a, ina da tabbacin zai bata duk wata kulawa. Umma na, Subai'a tamkar ɗiyar cikin ki ce, zan so ki daina tsanarta saboda ba ki da dalilin tsanar da kike mata. Sam ba ki da dalilin tsanar da kike mata. Ki ɗauke ta tamkar ɗiyarki da kika haifa. Abba, ka nema min yafiyar mahaifiyata, kasancewar na auri Subai'a tana fushi da ni. Na yafe maka babana, baka min komai ba, duk abin da ka min ma na yafe maka duniya da lahira, amma ka daina ambata kanka mutuwa, ba na son ka mutu babana. Na gode mama, kuma alfarma zan yi magana da Subai'a. Numfashinsa ya soma yin sama-sama, wani irin ƙara Hajiya Saudat ta fasa. Ummita bata san sanda ta shige cikin mutane wanda ke kusa da shi ba. Tsayawa ta yi cak saboda ganin halin da yake ciki. Ya ɗaga hannunsa ya miƙa mata alamun ta zo gare shi. Da sauri ta ƙaraso ta rungume shi yayin da kanta ke kan ƙirjin shi tana kuka. Kada ka mutu ka bar ni dan Allah. Su mama da Umma kuwa tuni kuka ci ƙarfinsu, kowa kuka yake, babu mai bawa wani haƙuri. Ummita ta zama tamkar wata barkitacciya. A hankali Raihan ke mata magana cikin kunnenta yana shafa kanta. Matata, ƙanwata, haƙiƙa ba ni da abin da zan faɗa miki sai godiya. Kin aure ni ba tare da kina tattare da ɗigon ƙaunata a cikin zuciyarki ba. Ta shiga girgiza masa kai. Ka daina godiya min mijina, ina son ka kuma zan rayu da kai muddin rai, ba zan saɓa alƙawarin da na yi maka ba. Na gode my princess. Ko yanzu na mutu zan yi farin ciki. Zan mutu na barki, zan mutu na barki da aurena a kanki. Za ki min takaba a matsayinki na matata ta sunna.